Kwata-kwata matarka ta mamanta cewa mai daɗin jima'i, ba ka iya gamsar da ita tsawon lokaci, tana zama ne na haƙuri, zama na 'ya'yanta ko kuma zama na soyayya. To ɗan uwa, da farko akwai mafita. Mafita ita ce ka yi ƙoƙari ka nemi abubuwa na gargajiya ire-iren waɗannan waɗanda za su dawo da martabarka da murubarka ta yanda za ku iya zamantakewar da za ku ringa farin ciki da junanku. Za a nemi waɗannan abubuwan: tazargade, kimba, kanumfari da kuma namijin goro da madara fik. Idan aka nemi waɗannan abubuwan dukansu, ba da madara fik ɗin ba, za a fara haɗe su, ana so a yi garin su. Wannan tazargade, duk mutum ya je wurin masu magani ya ce a bashi tazargade, za a bashi. Akwai busassas da ake nema, ko wannan na yi practical ne kawai da ita. Idan aka haɗa su, aka maida su dukkan su gari, bayan an maida su dukkan su gari gaba ɗaya aka haɗa su, za a ringa shan rabin cokali safe da yamma. Ana shan rabin cokali da madara. In Allah ya so ya yarda, duk lalacewar namiji, duk sanyin mararka, duk ƙanƙancewar gabanka, duk kasala da gajiya da rashin iya gamsar da matarka, ka kai ƙarshen wannan matsalar da yardar Allah. Za ka mun addu'a, za ka samu albarka. Magani ne ingantacce na ƙwarai wanda wasu da yawa sun gwada. Akwai magunguna waɗanda muke saida waɗanda suke buƙata, irin magunguna na mata, kamar na mata da na maza duka. Akwai na maza irin na sanyin mara, na basir, na ƙanƙancewar gaba, na rashin kuzari, na rashin tsayi da kauri. Akwai na mata irin na breast, na hips, na mallaka, na infection, na farin jini, na karya sihiri, na matsi da dai sauransu. Magunguna iri-iri waɗanda insha Allah idan aka gwada za a ji daɗinsu, za su ma mutane amfani. Ana iya shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Babangida Likitan Mata TV ko TikTok S Naira Likitan Mata ko Babangida Likitan Mata.
Rufin asirin mata, wani laƙani mai suna rufin asirin mata. To, assalamu alaikum yan uwana mata masu albarka, kuna tare da uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. So wato wannan sabon laƙani mai suna rufin asirin mata, laƙani ne sabo da muka sarrafa, wanda a baya na muku tallar wani laƙani mai suna rufin asirin mata. So bambancin su da wannan bambance-bambance ne masu yawa. Wancan kawai shi matsi da matsa mace da ƙara mata daɗi yake. So sai muka yi update, ganin yadda wancan ya samu karɓuwa, sai muka ƙara inganta shi, muka canza masa roba, muka kuma ƙara masa da wani magani daban. Wato rufin asirin mata update, sabon kalar da na kawo muku shine bayan ya matsa mace, ya game ta, ya haɗe ta, ya kulle ta rub, ya rufa mata asiri. Asirin ke rufe yar uwa, ko kin yi yan haɗe-haɗe, kin yi yan game-game, kin yi yan biye-biye, ko kuma kin yi hayayyafa, ko kuma wasu 'yan matsaloli na soyayya, giya ainihin da zuma soyayya sun ɗebe ki, kin hambare mai. To yar uwa, wannan sirri zai rufa miki asiri. Ko kuma wacce za ta yi aure ba ta so a gane, ko kuma bazawar da ke so ta koma budurwa, ta koma sabuwa fil a ta, ko kuma masu matsalar infection. So shine bambancin wannan da wancan. Wannan har maganin infection da ƙaiƙayi da ƙuraje da fitar ruwa da warin gaba, ko baki da matsalar komai, in kake amfani da shi to zai koro dukkanin wani datti ko wata matsala a gabanki. Sannan kuma wani ƙarin bambanci, wannan yana sa ƙamshin gaba, gabanki ya ringa ƙamshi ko da yaushe, ya gyaru ya yake ko da yaushe. Sannan ne yana sa mallaka da jan hankali. Masu aure da mara aure za su iya amfani da rufin asirin mata update. So rufin asirin mata wannan sabon yana da kyau, ingantacce ne, sahihi ne, an inganta shi. Matan da suka yi amfani da wancan, wasu daga cikinsu da yawa har kyauta sun mun. So uwa uba, wannan sabon rufin asirin mata haɗi ne na ƙwarai na musamman, an sa ilimi da hikima da nazari a ciki, an saka bama-bamai, an sa ingantattun abubuwa, an yi amfani da laƙanuna na gaske na musamman na gari waɗanda za su share wa 'yan uwa mata hawaye. Kar ku sake a baku labari. So kun sani muna gyaran amarya ko ango ko mai gida, magani na nono, na mallaka, na infection, na farin jini, na kare sirri da sauransu, magunguna kala-kala dai a kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Saboda haka dan Allah, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuttura wasu su ma su gaggani rufin asirin mata. Allah samu dace. Yankan wuƙa, yan uwa, an daɗe ana yaudarar mutane da wannan laƙani na yankan wuƙa kamin su gane na ainihin mai kyau da kamfanin Babangida S Naira.
Wannan wani sirri ne, wani laƙani ne, wani taimako ne da malamai ke wallafawa ga matan da kawai maza suka juya baya ko suka yaudare su ko ba sa ba su haƙƙinsu ko kuma ba sa masu kyauta ko suke walakanta su ko bai san darajar ki ba ko kwata-kwata baya nuna ihu ko jin daɗi ko gamsuwa in yayi mu'amala da ke. Yankan wuƙa yana sa ki samu kyauta, ki samu babban matsayi, ki haye ƙololuwa, ki zauna daren daƙem a zuciyarsa ba rabuwa in Allah ya yarda. Wannan yankan wuƙa in kika yi amfani da shi, in dai mai kyau ne na kamfanin Babangida Naira, kin wuce walakanci. Ga kuma garkuwa sirrin jiki. Na faɗa muku wannan turaren, wayan sorry, wannan sabulun garkuwa sirrin jiki, bayan kin yi wanka ya sa ki sheƙi da kyau, yana sa mallaka, yana sa farin jini, yana sa karya sihiri, yana magance matsaloli da yawa. Ga kuma wannan sirrin zama kuma sabulun nan da na batar yanzu, ku yi amfani da shi, za ku sha mamaki. Wannan sirrin ɓoye ne, na sha faɗa muku shi, nace sirrin ɓoye kun san an daina yin shi sakamakon yanda mata suka dawo suna zalunci da shi. Kina da kishiya sai ki walakanta ta, ko kuma mai gidan ki ta ɗora masa abubuwan da suka fi ƙarfinsa kina jujjuya shi. To yar uwa, an dawo da sirrin ɓoye, amma a ji tsoron Allah. Ga su na waɗannan duk kayayyaki ne na malamai. Ga garkuwa sirrin jiki nan. Ai wannan sabulun wallahi yar uwa, ko Madina ke yi amfani da shi kika fita sai kin ga yadda Laraba za su ringa rikicewa. Ta ga nasara dubu nan na ɗoro. Wannan duka kayan wata mata ne, ita yar sari ce, su kawai take sara daga Babangida Naira likitan mata.